Noman da naka ne ke bani mamaki.
Uwar gida, ai dole ke mamaki, kuma ba mamaki, shi noma gada na yi. Eh, ai noma gaba ɗaya da kika sani da kike jin labari, ni shi na gada. Ai gada na yi, dan ba wanda bai san kakan kakan kishiyar kakata ba, sarkin noma duku duka. Shi ne fa saboda tsaban noma hannunsa ya ƙare.
Abin mai ɗimbin tarihi. Ba shakka.
To.
Gida sai dai mai ta fatan alheri.
A'a, ke dai ba matsala, ai ga muna muna nan.
Amma wadata dai kan Ta noma muna samu daidai gwargwado, sai godiyar Allah.
Alhamdulillah. Muna samu, muna samu. Wa alaikum assalam. Muna lafiya. Ya ƙoƙari. Madalla.
Babu, ina kwana?
Za a fita? Allah ba da sa'a. Kasuwa dai ana zuwa akai akai.
Dan Bala ma ya ce in gaishe.
Allah sarki, Allah sarki, to madalla. Allah ba da sa'a.
Ka dawo.
To, na'am.
A shawarce.
Eh.
Tunda harkokin gonan nan tana tafiya inda ta kamata.
Haka ne.
Abin da ya kamata yaran nan a duba shi.
Na'am.
Ya kamata a ce an mai aure.
Uwar gida, kamar ke riƙe da kin shiga zuciyata saboda Allah. Ni ma fa abin da yake raina kenan. Yaran nan kan ya kai manzalin aure. Kuma aka yi ma aure yadda yake ganiyan nan tasa, wallahi ƙara kama kansa zai yaran nan.
Sosai kuwa.
To za mu kira shi mu yi masa tambayoyi, in ya fitar da wacce yake so, to sai mu je manya su shiga magana.
Abin da ya kamata
A yi maganan nan. Kuma kin san da farko ya fara yawo da yaran nan sa'a da mu'usha. Na ce a za su koya ma raye-raye da kaɗe-kaɗe kenan.
Kaina ba ƙaramin tsawa na masa akan sa Adamu nan.
Kin san shi wannan yaron baya zuwa ya gaishe mu ne, shine matsalarsa. Baya zuwa gaisuwa. Kai, ai shi ɗanin yaro ne, haka zaki ga ya ci kwaikwaye kansa kamar kwaɗo.
Oh Allah na.
Allah ya bashi ta gari. An zo dai magana yadda ya gani yana so, sai mu shige gaban mu je a yi magana.
Yawwa malam.
Tunda kin ga dai rumbunan nan na cike suke da kayan abinci.
Ni ma abin da na
Ai hikimar da ne kenan, rumbu rumbu akalla ƙasar a gidan nan muna da rumbu shida. Kuma yaron nan kin ga kasuwancin nan ya karɓe shi.
Gaskiya.
Masaran nan da sa gero da sai dai ya zo ya ji da kawai a gyara a zuba a shago. Ai ina farin ciki, gashi nan ni ma na yi kumari.
Allah dai.
Amma ba rawa can da fara ta sa ma a gaba aka yi fari. Kina gani fa da kyar nake tafiya. Wallahi.
To Allah ya zaɓa mai ta gari.
Amma an samu man farau farau.
To.
Na kwana. Bata nan ɗin ai dai hanya ce. Wannan uwar gida na, Allah sarki, shekara da shekaru ana ta ca me zan yi da faran mace. To faran mace ai baban mata ce. Eh, Allah yarinyar nan kafin ta ɗan murmure muna yara. Eh, ba dai a ci komai wallahi. Kamar ta tsoro da ita kamar mazagin wando.
Me za a dafa?
Da abin da aka dafa.
Ko me aka dafa ya dace?
Ya dace.
Ai yaya kenan, ba ki gajiya.
An kanwata.
Salamu alaikum.
Amin alaikum.
Ya sannu da zuwa.
Yawa sannu. Yawa. Yawa, lafiya lau. Lafiya kalau. Yawa. Ke ina wannan yaron ne?
Wallahi ya fita.
A'a. Ya fita bai shigo ba? Ai ko ina son ganin sa, dan na kewaya can inda suke zama suna hira ma ban gan shi ba.
Ai yanzu ya hita, yanzu kuma ina ga ba zai daɗe ba zai shigo.
To, abinda nake so da ku dai ku zauna lafiya. Ko ba haka ba? Saboda ke kin ga ke ce babba. Ita wannan kuma tattala ce a wajenta. To da dama akan samu matsaloli, amma ku dai kan alhamdulillah. Abinda nake so kada ran kada. Eh. Ke kuma ki biyayya a gare ta. Eh, yawa, alaikar salam. Yaushe?
Lafiya lau. Lafiya lau.
Yanzu daman nake maganar ka. Idan na biya inda kuke zama ma ban ganka ba. To daushe kaya damuna ce take gabatowa.
Kwarai kuwa.
Kaya kuma ko saran tushiya ba mi ba.
Ga taki ma ba a kai shi ba.
Yawwa, ga taki ba a kai shi ba. Saboda haka daushe abin da za a aje a tada takin nan.
To.
A zuba mai ruwa a ɗure shi a buhunhuna a kai shi gona.
To shikenan.
Ko a kane a ɗauka a kai shi gona.
To. To shikenan. Eh, wannan kamar an gama.
To.
Kuma wato zan yi maka wani albishir.
Na'am.
Duk abubuwan da kace a yi su dangane da aikin gonan nan.
Haka ne.
Yaya? To ka tabbatar kamar an yi sa an aikata su.
To alhamdulillah. Gaskiya ne.
Eh, insha Allah.
Shikenan, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Insha Allah.
Ai wato ka san mahaifinmu da ya rasu ya ce daman mu kula mu riƙe amanar junanmu.
Allah ya gafarta.
Ko yaya kar mu yadda wani abu da zai shigo ya shigo tsakani da zai bata mana. Ko ba haka ba? Ku je daga ciki, ku je daga ciki, za mu yi wata magana.
Mai gida na shi.
Eh, ku je daga ciki. A san kuma me za a girka yanzu.
To mai gida.
Abin da yasa nace su je daga ciki. To wato yaushe duk abin da matarka za ta faɗa ma kada kai saurin yanke hukunci. Saboda kaga yadda muke haɗa kan nan namu, in suka ji sirrinmu sai ga sun shiga tsakaninmu.
Ai yanzu sa tarwatsa mu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh, yanzu sa tarwatsa mu.
Saboda haka yanzu a je a tada takin nan.
To
A zuba man ruwa a fara hidimar kai shi gona.
Eh, to kamar yadda kai magana kai taki. Aminin mahaifinmu Alhaji Musa na Sani.
Eh, Allah sarki.
Eh, ya ce zai bada amalan kyau wajen kai taki.
Me kasan da soda. Yawa.
Yanzu bari je taki in daddaga taki.
Yawa.
Ta gidan ba sa ta sallama a gida, ita sallama a ina ta sallama, ina ta sallama, nace gidan ba kowa ne.
Wallahi ina cikin gaya maka ina ɗan hutawa ne, ya ba sa nan.
Ina suka tafi?
Malam Ali, yau kai ne a gidan?
To dai ga ni nace dai ba.
Na ganka ha da hula yau.
To ai hular ce mutane sai fada.
Ka sa hula.
Sai fada, nace to hular nan ita ce mutunci ne.
Ita ce mana.
To ga ta dai yanzu na saka.
San da zuwa.
Yawwa, to waye zai gaida wani waje?
Kai ne mana, bismillah. Bari in gyara ma kujera.
Har da wajen zama.
Ai baƙonka annabin ka.
Gaskiya ne. Kai.
Ya kake?
Lafiya kalau.
Ya gida? Kwana biyu.
Ya kalau. Ina mutan gidan ne na ga babu kowa a gidan da na ga gidan
Ba sa na wallahi, Hajjiya da Saratu sun tafi anguwa suka bani ni ɗaya, shine bari in shiga ɗaki.
Ke kaɗai. Allah fara fada ki sarkin bacci har yake tunanin da wannan baccin naki.
Eh mana, jin daɗi ne.
Ina da nan fa na gani a fuskar ki.
To bari in je in kawo maka abinci.
Kai a'a, ba abincin nan.
Kai kullum wallahi in ka zo baka cin abinci.
Ni fa akwai dalilin da isa bana son cin abinci a gidan nan. Kin ga fa duk dai da cewa ni da ke ɗan wa da ɗan ƙani miki, amma kin san akwai aure a tsakaninmu. Kin ga ba zai yi zo dinga zaƙiya ba. Sai ya fuskanci akwai wani abu a ciki.
Na gida ne. Duk ran da ka zo gidan nan kamar wani baƙo.
A'a, ba zancen baƙunta ba ce.
Kai na gida ne, kai bare ne. Bari in kawo maka abinci.
Kin sa na gyara zama ya ga zuwa a ce za a kawo ma abinci, gaskiya abincin nan zai ciyu kuwa.
Yau ka gani yanzu. To ga shi nan.
A ni min ai sai sun ina cin abinci da ne kin matsa dole dai sai an wannan. To ai kin ji irin gatan ta da bana so. Abincin ma sai an buɗe mu.
Eh mana. In ban gatan ta ka ba waye?
To ai kin ji zaki hana ni ma cin abincin ne. To kwafan zaki.
Ali kenan, kai dai kana da matsala wallahi.
Gaskiya ina da ita a kai. To.
Ka ƙoshi?
Abincin nan ya isa. Nan na zo wurin ki. To za ku magana da kiya?
Ah, ai ba maganar rakiya bane, na manta ban gaya maka ba ma.
To, wata sabuwa. Ne ta so.
Kwanan nan za mu je ƙauye. Da ni da kawu da Umma da Saratu za mu je gaida su kawu.
To sai dai kun dawo.
Kai ba za ka je ba?
Ni me zan je in yi a ƙauye?
Ni kuma ka san ina jin daɗin ƙauye saboda yanayin bukkan sunan da yanayin Kawai ni ina jin daɗin
Kawai ki je ki gani ki ji daɗi. Kai ai na mu muna birni. Gaskiya sai dai a gaida su wallahi, sai bayan shekara biyu zan dinga zuwa ƙauyen da.
Ba zan raka ka ba to.
Saboda ba zan je ƙauye ba. Shi kenan ai an ba da ke da zo ba. Ai Allah ki gani da su sun zo.
Za su ji.
Yauwa.
Sai an ji. Ka da su kawo.
Ya gari yalla bai.
Wallahi wani ɓarawan akuya ne da ciki ya sace ta.
Ayya.
To shi ne nake duba an ga ko mutum ne da igiya insha Allah ko ta guga ce. Na rinta ba uban kabe.
Ko guga a gani a hannun mutum.
Duk abin da nake da shafi igiya.
Inda ya shafi igiya.
Qur'ani sai na kama.
Kuma Allah da ikon ba a samu ko mutum da ya ba.
Ban samu ko dai ba. Haba kai.
Ba yalla bai kuɗin ne. Ni ina da magana amma dole in mutum zai magana da ku na ɗaya sai ya kintsa.
Gaskiya ne.
Na biyu sai ya iya bakinsa.
Dole.
Na uku sai mutum ya san wace magana zai gaya muku. Amma ku an kawo ku ne aiki a gari, ba ku kuma san gari ba, don ba ku san da ake lalata ba, ake izgalanci ba, ake zuba iya shege ba. Mu ne yan garin nan, mu muka san garin nan.
Malam Ibro, za mu tafi duk wani abu da ke magana kai. Mu da ma ai abin da ainihin masu aikin fo suke da buƙata, mutumin da zai riƙa nuna gurin masu laifi a riƙa tarawa ana kama don a zauna lafiya.
Haka ne.
To amma duk lokacin da informa yake irin wannan, to shi kuma sai ya hatara dan kada shiga hadari.
Ya haka ne. Ai shi ma mai kama yakan shiga hatsari.
Ya mana ake shiga mai kan fita.
Ya haka shi ma wannan mai faɗa zai fita.
Ya ta zai fita mai, amma ka san wani lokaci idan aka yi wani keluwa farar hula fi shan wahala. Ka san muna akwai muna aiki da abubuwa. Mu yana ka san su fara haka muke, mun kama sai mun juya. Haka muke.
Sai dai ku din kuma raga da shikenan dai.
Sai abu a hankali, ka san shi sa'anin kame san matsi ne.
Eh, haka ne.
Eh, wani lokaci aka kuskure sai ga an tafi da mutum ba wahala.
Eh, wani sa'an
za mu taimaka.
An gama.
Yawa, to shikenan. A nagode.
To.
Sai a ina samu kenan?
Nan wajen Yahaya mai ƙato.
Yahaya ƙato.
Yahaya Saba. In dai ka je ƙofar da kace Yahaya Saba.
To.
Wani rushe nan don duk yan sai da nan daga hide da rarrafe.
To.
Su ne manya.
To shikenan. To nagode.
In ka je nan zaka same.
To.
Ban fan 10 nan mana labai.
Wallahi gashi ban fara aikin wallanta na kuma A fara fida wani ba ciki.
To. To.
Eh, nagode.
Aiki.
Allah sama in sa'a ko tana nan. Salamu alaikum. Kwan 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 kwan. Kwan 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 kwan.
Ha, ya aka yi ne?
Kai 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 kai. Ake da gaske ne abin. Ya gajiya? Ya aiki? To abin da ya sa na ga kika ga na zo nan. Ne sallama kika fito gaba ɗaya sai na ga kin yi. Saboda ni ɗin na haɗu. Haɗaɗɗe ma sunana. To shi yasa na zo na ga yadda ya kamata a ce a matsayina na ne ga haɗaɗɗe in zama na haɗaɗɗiya tun da kin haɗu ko? Wannan ƙanwar ce? Allah sarki, Allah ya raya ta. Kin bayyanta ai.
Na gane.
To duk garin nan in kika kewaya ba wani haɗaɗɗe kamar ni. Na ji gishiri, na ji magi, na ji barkono, na ji daddawa. Gaba ɗaya ba abin da ban ji ba ni.
Duka.
Wallahi tallahi duk garin nan, kaf garin nan, an yi haɗaɗɗe.
Ɗan gaye ne kenan.
Na'am.
Nace yanzu kai ɗan gaye ne.
Ani na wuce gaye, na wuce niga, ani ɗan tsucewa ne. Ani ɗan ba shiga ma maɓallin sawa ɗaya ake sa a sama ba.
Na gani.
Wallahi to sai aka ce kun zo nan garin ziyara.
Eh.
To kuma na ga duk garin nan ba wata haɗaɗɗiya in ba ke ɗin ba.
Me ke tafe da kai to?
Da soyayya.
Soyayya.
Wani a makarantar boko ma ai suna na haɗaɗɗe. Wallahi suna na haɗaɗɗe.
To shi kenan.
Wallahi.
Zan maka wata tambaya.
To na ma sani, ba tambaya.
To in kana so mu yi soyayya da kai.
Eh.
Ka irga mun sunan kwanaki da Hausa.
Eh. To da Allah gafara. Da Hausa ko kuwa da ɗaya, biyu, uku.
A'a, ka ce yau, gobe, jibi, gata.
Yawa, eh. Ki ce na mutanen da, na mutanen da za ki ce. Mu yan yanzu ne.
To gaya mun nan.
Daga yau, aka tsallake yau, gobe jibi, gata, jita. Ai, gobe jibi, shekaran jibi, gata, jita. Ɗayan. Ɗayan.
Haka ne sunan sati?
Eh, ɗayan ne na manta.
To ai bakwai ne kuma biyar ka irga yanzu. Kaga saura biyu kenan.
Go yau, go ai, gobe yau, gobe jibi, shekaran jibi, gata, jita. Ɗayan. Wallahi ɗaya ce kawai take kuɓuce min ta bakwai ɗin.
Wani irin ta bakwai?
Wallahi ta take kuɓuce min.
To bari ka ji yanda abin yake.
To.
Kaga shekaran jiya.
Eh, shekaran jiya.
Jiya.
Eh, jiya.
Yau.
Eh, yau.
Gobe.
Eh, gobe.
Jibi.
Eh, jibi.
Gata.
Eh, gata.
Citta. Shikenan.
La ila, wallahi shekaran jiya ne ta kubuce min wallahi. Wallahi shekaran jiya ne shegiya shekaran jiya.
To ka gani ba wani maganan aure a tsakaninmu dama ni ka gani kawai mun zo ziyaran 'yan uwanmu ne a ƙauye kuma za mu koma.
Wallahi Shekaran jiya nan ta cutar.
Saboda haka kawai kai haƙuri. Yawa shine kawai ya gaza maka shi yasa da ka faɗe ta kaga zan aure ka to tunda baka faɗe ta ba kuma shikenan.
Wallahi. Wallahi ta cuce ni. Wallahi shekaran jiya nan ta cuce ni.
Sai a je a samu ta ƙauye ko? Ni kan na yi gaba.
Wallahi shekaran jiya nan ta man wulaƙanci. Kuma kuɓucewa ta shekaran jiyan nan, shekaran jiya, jiya, yau, gobe, jibi, shekaran jibi gata. Ke ta wallahi haka ne. Wallahi haka ne ta yi min mutanen da. Kai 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 kai. An sha da ni. Wallahi an sha da ni.
Ka yi magana aure. To akwai yarinya. Yarinya din mai kyau. Shashawa. Very beautiful. Idan ka yi mata da wannan yarinya, to zai ka ji daɗi.
A ina take?
Na baya kusa da gidanmu ne. Wala yarinya din zai maka magana. Kullum na wuce ƙofa gidana na ganin shi na sha.
Ta nan baya kenan.
Ehe. So, duk da na ga wannan yarinya zai gaya maka. Kana ji ko? Eh. So ina gani zan yi ƙoƙari zai wuce gida. Kullum yarinya din yana wuce tana. Amma bari duba shago shan can ne na zuwa.
Can baya ba?
Ehe. Ka jira na zuwa.
To.
Kabiru, a'a.
Da gida.
Kana nan kuwa?
Na'ima.
Ya aka ya gajiya?
Lafiya kalau. Ya aka yi kuma na ganki a garinmu?
Wallahi jiya muka zo da Umma da Saratu.
Shi ne watan ko ku ƙarasa ma gidan
A ai baka sani ba ne. Dama akan za mu je mu gidan naku. Yanzu ma kawai yamma ta yi ne nake so in ɗan zazzagaya in ga yadda ƙauye yake. Saboda gaskiya ni ina jin daɗin rayuwar ƙauye.
Gaskiya ne.
Ya su Umma to?
Suna nan kalau wallahi.
Dan Allah ka gaishe ta, mu ma Allah da gobe da yamma za mu je.
To shi kenan. Ina jiran ku fa.
Allah da gobe da yamma ni da Saratu.
Ya kai ga da yarinya din yana magana. Wannan ne na gaya ma ba kowa ne. Lafiya. Ina lafiya. Ita ne na wuce nan kullum.
Ta haɗuwa ta zo daidai da zama. Wannan da mahaifiyarta da mahaifiyata ƙawaye ne, abokai ne sosai.
Ka sani wannan?
Na san ta sosai ma.
To shi nan Allah ya ba mu sa'a.
Amin. To zo ka raka mana mu
ta. Sai a jima ana shiga nan.
A haba. Wannan babban aboki na kenan.
Ayya, ina yawan ganin shi a nan in zan wuce daga.
Da Allah. Bakin ga yayi ba da hankalinki.
Amma ina ga ba Bahaushe ba ne.
A'a. Ya muri ne amma kuma ya musulunta, baban Tinubu kenan Allah.
Okay, ina jin ana baban Tinubu, baban Tinubu. Ashe shi ne?
Shi ne mana.
Ayya.
To mu je bari ta kan.
Kabiru kenan.
Allah in akwai gari da bai lalace ba. Ka ga mu ba yi saka da ƙarfi ba. Ko da ma da kudu ba ni saka da ƙarfi ba kai da ni tam. Sake. Ibere mu haje yau. Ibere haje yau. Ka bere ha. Kada gan ba jama'a.
Kai.
Wasan jika da kaka suke rage. Ba wani wasa hala ne ka da kaka ta. Akwai kuɗin mu a wurin shi ne. Allah akwai kuɗin mu karɓa mani don.
Kuna faɗa kun kawo wani shi two fighting.
Ba wasan jika da Ba wani wasa ne.
kaka.
Ko ya da bari da Hausa ne.
Kai, kar ku raba mu hankali na. Kun gama hannuna. Suna kuna faɗa wani shi muke kira public disturbances. Kuna damun jama'a. Can ba asibiti ba ne? Wato kuna hayaniya ku riƙa tsorata marasa lafiya suna faɗuwa suna yin fami akan gari ko? Na kama ku gaba ɗayan ku. Kai. Kai. Kuna ko? Kada in ku sake rigima zo nan gurin har cikin yin sai na kama ku gaba ɗaya har kuwar iyalin ku zan kuma ku kame. Zan rugun tsuba uban kame kowa hankali zai tashi.
Ai mun katangan ƙarfe da shi.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da dawowa mai gida.
Yaro ka.
Na'am mai gida. Sannu da dawowa.
Yawo.
Ka dawo lafiya?
Almajiran nan. Duk sun tafi bara ne?
Eh, sun tafi.
Mai gida, dama ina son in ga dawowanka ne in faɗa maka akwai wani haihuwa da aka yi, yarinyar yata ta haihu a ƙauye. Ina son in je in yi barka.
To ai ba za a hana ki zuwa barka ba. Daman wannan sabga ce irin ta mata kawai, da abin da ya kamata da wadda bai kamata ba ku duk sai ku zo. Ko da Alƙur'ani ma ya ce wa ƙarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku mata ku zauna a cikin gidajenku, kada ku yi fita irin fitar jahilan farko. Alƙur'ani yana nuna cewa fita ma ta unguwa an tanade ta, an san da ita, shine mai a lulluɓe jiki kamar inda shari'a ta ce. Abu na biyu, ai ba wanda zai hana ki ki je ki sada zumunci. Dan Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sun tabbatar da akwai zumunci. Ma'aikin Allah ya ce, qata Allahu man qata'ani.
Wannan zumunci ne yake magana da kansa. Allah ka yanke albarkarka daga a wajen mutumin da baya zumunci. Wa sallallahu man wa sallallahu. Wa alaikum salam. Sa'idu. Ina gajiya? Lafiya. Kin gane ko? Allah ka sadar da rahamarka ga mutumin da yake sadar da zumunci. Isa ba wai yake cewa zumunci a kan yake. Sahibi. Dama ina ya kamata ka bi duniya ka zauna da mutane lafiya kamar yadda na zauna da mutane lafiya. Duk abokai na ka mutunta su kamar ni ne. Na sha gaya maka, ma'aikin Allah ya ce ka kiyaye alfarmar iyayenka. Wata rana Abdullahi dan Abbas yana tafiya akan abun hawa, sai ya ga wani tsoho abokin babansa, sai ya sauka daga kan abun hawan ya ba shi hawa. Dan me wannan? Saboda wannan tsohon abokin babansa ya kiyaye alfarmar mahaifinsa. Ka gane ko? Da wannan shi ne na gane. Kin gane ko? Dan kana ga wannan babu wani abu. Eh, za ki ji ai bai saba wa shari'a ba. Yawwa.
Saratu, ɗeba ruwa an sha.
Mutane kike ta shan ruwa.
Ba ruwa ne da gora, kinga ai dole in sha ruwa.
Na ce ki daina cin goron aikin.
Zan daina, ni ma addu'a nake Allah ya yi min wannan kashe kuɗin da siyan gora kullum.
Mama ya?
Yaya, kin yi karatun?
Siyo min komai ba.
Kin ji kike kullum a kawo miki abu. Kuma kin san me gaskiya rayuwar ƙauye da daɗi, ya fi na birni, birni hayaniya ko ina hayaniya. Ni wallahi da ma ƙauye muka dawo muka zauna.
Rayuwar kin san kowa da inda Allah yake ajiye shi, kowa da abin da Allah yake tsara mai a rayuwar shi.
Amma dai gaskiya Umma, rayuwar ƙauye ya fi daɗi.
Kuma dai birnin nan, saboda birni akwai kayan kwaɗayi, abubuwa masu daɗi.
Ke kin ji ki kin cika kwaɗayi wallahi.
Yan kwalam.
Ke dai ki ci abu, ke kullum ki ci abu. Da Allah Umma ki dinga yi mata faɗa.
To shi kenan zan.
Shi yasa ban san yawo da ita, ko me ta gani ita za ta siya, ko me ta gani ita za ta
Shi kenan ya wuce.
Ita ma
siya.
Ya wuce.
tana ci.
Yaushe? Gaya mu.
Kullum.
Ba za ku bari ba kenan.
Umma, na manta ban gaya miki ba. Na haɗu da Kabiru ɗan gidan ƙawarkin nan.
Kabiru?
Eh.
A'a. Haba. Ai Umma ta wuce kawa. Ai aminiya ta ce, yar uwa ta ce ma zan ce miki. Saboda tun tasowa ta, tun muna yara Umma, na ga da mahaifinta da nawa aminan juna ne. Kin ga ko yanzu ai an zama yan uwa. Ta wuce kawa. Dama ina so in tura kuma ko gobe ko jibi. Ku je ku gaishe ta.
Ta cika son zuwa anguwa daga jiya tana
Za mu je Umma.
Ba gidan uwarta za ta ba?
wani murna.
Ai gidan uwarta za ta, ku je ku gaishe ta sosai.
Kin ji ta har tsalle take wata ji zuwa anguwa.
Cancani ba sarkin yawo.
Mai kafan yawo. Sai ki je ai.
To za ku je ku gaishe ta, wannan ai uwa ce.
To.
Ita ma in ta je ai gidan uwarta za ta. Yawwa. Rike. Ita ta ɗebo ruwan ta samu lada. Ke ma je ki mayar ki samu ladan sai a raba muku. Kowa ya samu.
Umma, to ba ita ba ce ƙarama ba za ta mayar ba.
Wallahi da ma
Je ki mayar, ni fa na sha ruwan.
Ni ina so ne ta samun lada.
Je ki mayar.
Umma, na je na naɗe miki kayan ki ɗin.
Abin da zan ce ki tashi. Kai. Wannan takalmi na ki Saratu, wannan takalmi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Umma manya. Girkin ne? Ana ta fama da ice. Yawwa, sannu. Lafiya lau. Kuna nan kalau? Ya aiki? To madalla. Ta ba mun zo garin. Mun zo gidan kawu yau kwanan mu biyu, na ce bari in shigo mu gaisa. Na san dai baki san na zo ba.
Kyauta ban sani ba. Ba wanda ya gaya.
Kai. A'a. Da na muka zo ne na ce bari in zo mu gaisa saboda yaran nan Sun ce min Ni'ima ta ce min ta haɗu da Kabiru.
An yi haka, an yi haka.
Wallahi.
Shi Kabirin ya gaya min ya haɗu da su Ni'ima.
Eh.
Ya gaya min. To dai ga dukkan alamu dai kamar ko da wani abu ne a tsakaninsu.
To, wayannan yaran ai sai dai kallo kawai kin ji, sai dai addu'a. To, Allah ya tabbatar da alheri. Mu ai abi yarima a sha kiɗa ne. In sun ce suna da wani abu a tsakaninsu, to kin ga ai mu addu'a ce tamu. Su ɗin ma sun ce za su zo, dan na gaya wa Saratu na ce za su zo su gaishe ki. To wannan abu ne, to Allah ya tabbatar da alheri.
To amin.
Amma in da wani abun ma ai mu daɗi za mu ji.
Daɗi ne, farin ciki mu ne.
Wallahi kuwa.
Daga zumunci ya ka.
Kwarai da gaske. Allah kuma ya tabbatar da alheri.
Haka ne. Amin, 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 amin.
Zumunci kan ai zai daɗa ƙaruwa.
Amin, amin. Wani wuta sai uban hayaƙi.
Wallahi to ai kin san icen ne naki daga kamar ɗanye, Umma.
Wallahi gashi nan kullum abin da ake fama kullum.
To inda karan ki ɗan ƙara mana ai shi zai fi icen kama ko?
Karan ma ba ci.
Sabo. Wannan itace duk ƙaya, Umma, kina karya shi da hannunki.
Mun saba inda saba an saba.
To Allah dai ya rufa mana asiri. Ina mai gida?
Ya yi gona.
To.
To ni dai ya gaya min ya ce za su zo.
To Umma.
A haka fiya?
Eh, dama ca ne bari in zo mu gaisa dan kakki ji labari na zo duk dai da za su zo su ƴaƴan naki.
To gaskiya za su zo. Ya gaya min ya ce za su zo, Allah ya kasa.
Eh, za su zo insha Allah. To shikenan.
Na gode, na gode.
To shikenan. Ki ga an gida to gida yanzu.
Gaskiya Allah tafiya ta.
Akan me ba dawo ba kika fito?
Gaskiya ba ni iyawa.
Ni haka ba dawo ba.
Wallahi na gaji da kana rudana, gaskiya ni ka sake ni mai gida, ni gaskiya na gaji.
Ai da keke. Ke kika abin nan da keke ai.
Gaskiya na gaji.
Da ke nake. DJ.
Gaskiya ba ni iyawa.
DJ.
Na gaji da kullum.
Ba fa dawo yake ba, nan a bakin hanya kike fito. Kwallo kika fito. Ta ba za ki da ko ina ba.
Iyawa gaskiya mai gida, ka sake ni kawai ka bani takarda in
Ba za ki ta ce ba za ki wuce.
gaskiya mai gida ni na gaji da kullum ka same ni kai ta rudana.
Kin ji ya ga ko shi a gida. Ga ki kira.
Kullum ka same
Kai kai.
To kuma mu ki ba ba inda.
ni kai ta kamar ka samu jaka.
Kullum aikin ka zai tada hankalin mutane. Kullum kai ce tsayar matan nan kenan. Kai tana kata, amma da ce jaka.
Ina kai? Kai ne mijin wannan matar?
Eh, ba ga unguwan nan ga ma gaba ɗaya in gari ya waye kansa ake ji.
Kuka yana san yana ne?
Eh, a ba ni kadai ba ne.
To.
Akwai matan kannena.
Kai, labari ina zuwa mana.
Ha?
Kada ya aure karan tsaye.
Eh?
Kana narkan matan nan, kana dukan da babu gaira ba dalili. Saboda haka yanzu gaba ɗayan ku kaf zan tattara ku zan fita da ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, bai da Allah a taimaka in dai game da rigimar muke da Allah.
Haba yalla bai. Haba yalla bai. Yalla bai. Yalla bai.
A
Wallahi.
A ina, ina.
za a neman miki aikin ki.
A ba zan iya sake ta ba mai.
Gaskiya ni dai gaskiya ina bai
Ai ba a bari a kwashe daidai.
Eh?
a'a ni dai gaskiya a kan mai gida na.
DJ kin yi da rabu da ni DJ. So shawari da zan baka nan. Ha? Eh. Tun da kaga magana aure ka da wannan yariya ya mu je kusa. Ni kaga zai yi tafiya yau, a gobe zai yi tafiya. Kuma zai je zai sharo kaya, kayan shago na wani ga ya kare, zai je nuku zai kawo kaya. Amma zai kwana, zai yi wata 3 ko 6 ne kawai.
Kamun ka dawo?
A zai saboda zai yi aiki sosai a gida, zai kawo kaya na dawo gari kwaki, manja, duka
To yanzu ba